To bari ka ji malam, yaron nan ya zo min da matsala babba.
Alhaji, wace irin matsala ce Ahmed ya zo ma da ita wannan?
Yanzu Ahmad kamar ni zai zo min da magana aure.
Wani irin magana ce wannan? Wani irin kuma aure? Shi Ahmed da hankalin shi, amma har zai tsaya wani aure ba zai je wuce karatu ba. Ya riga ya san yadda rayuwa take. Yanzu
Shahararren kamfanin nan mai suna Gariya Film Production shine yake ɗauke da shirin kawo muku wannan fim ɗin. Fim ne wanda aka tsaya aka tsabtace aka tsarkake domin a kawo muku shi ku ji daɗinsa.
Dama kai baka da sana'a? Haka ake yin aure ba sana'a? To wallahi ba za ta taɓa sabuwa ba bindiga a ruwa. Nemo min abinci. Gaskiya na taka babban kuskure da ido na ya rufe da ƙaunar ka wallahi.
Auren Tsara. Labari da tsarawa Yahuza Musa Says. Ɗaukar nauyi Saifullahi Badamasi. Ba da umarni Yahuza Musa Says. Auren Tsara.
Matakin da zaki ɗauka ki je ki ɗauka, ba za a tashi ba, kuma bacci yanzu na fara ba.
Amma Abba, akwai wata yarinya da muke magana da ita dai, alamun dai akwai soyayya tsakanina da ita sosai, kuma muke magana aure a tare da ita.
Ke baki da hankali ko? To ke sai kin kashe mana uban namu? Eh?
Banza aikin wofi. A rasa wanda za a kawo sai yaro, wanda yaron guda nawa yake? Aikin banza aikin wofi, saboda an ɗauke mu sakarkaru? Eh? Haka ake rayuwa.
To barka ji. Wallahi baka isa ba, babu wanda ya isa ya hana ni in aure shi. Saurayi na ne kuma ina son shi, in ka isa ka hana, wai kai din nawa kake? Jibe ka dan muna uwa ɗaya uba ɗaya, to wallahi baka isa ba. Sai na aure shi ko shi baban ku bai isa ya hana in aure shi.
Haka kika ce ko?
Na faɗa.
Haka kika ce ko?
Na faɗa.
Za ki gani.
Kai, wannan magana shashanci ce. Kai kamar ka harka ce mun za ka yi aure.
Aisha.
Na'am.
Zo. Aisha, yanzu kamar wannan yaron shi kika je ki kawo wanda zaki aura? Bari in gaya miki, wannan yaron kin ma girme shi. Dan gidan Malam Musa ne fa. Wannan yaron guda nawa yake? Kin girme shi nesa ma ba kusa ba. Ki kawo shi sai shi zaki aura? Canza tunani. Ba tunani ba ne wannan.
Auren Tsara.
Ba za ka aure ta ba, da ka tashi ka bani wuri.
Ahmed, assalamu alaikum. Lafiya lau. Lafiya lau Ahmed. Alhamdulillah Ahmed. Ya.
Saboda haka kada in sake gani, kada in sake ji an ce kuna tarayya da wannan yaron. Ki fita sha'anin shi, shi ma ya fita sha'anin ki.
Na je na yi mai albishir bisa irin nasarorin da ka samu a makaranta da kuma yadda kake da ƙoƙari, kana ɗaya daga cikin ɗaliban da ake alfahari da su a wannan jiha tamu.
Auren Tsara yana nan tafe.
Ya ƙoƙari?
Ana dage.
Allah ya sa kina yi, dan na san halinki da shiririta ko? Mm? Kin ga abban ki ma so yake ki karatu sosai, kuma ni ma so nake ki karanci likita in Allah ya yarda.
Allah ya
Domin ki dinga taimakawa mata. Amin ya Allah. Ya ƙawayenki kuwa?
Suna na, ai su Maryam ma sun ce za su zo in masu abinci, kuma na ga ba su zo ba.
To Allah ya kawo su lafiya, kin ji?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ga daɗi, ga daɗi.
Fatima, a kina kusa da mama ko? Kai, ai mama na ji da ke fa. Na kula mama na ji da ke. Duk da aka yi maki kanwa ban san yadda za a yi ba. Ke za a riƙe a ƙyale kanwa ko kuwa za a yi? Eh? Ana ji da ke ko? Eh? Fatima?
Na'am.
Kina son ƙanwa?
Ana ji da ke.
Ina so mana, waye bai saya kanwa?
Ai in ba za ta yi maki ƴar kanwa ba sai in yi maki anti ko? In yi mata anti wadda za ta yi maki ƴar kanwa ko?
Ayyarari! Alhaji kenan, kishiya ina? Ah, wallahi ba dai a nan ba.
A'a.
Tab jan.
Abinda Fatima ta ce ya ayo maki anti ko? Yawwa.
Ke kin isa? A'a wallahi, sai dai gidanta daban, gidana daban.
Za a yi maki A'a,
Wallahi ni ce mai gida. Ba mai zuwa ya tsatsare min gida a zo ana nema a anshe mun miji.
Na san yadda zan maki. Da na canza mota zan canza miki.
A'a. A'a, ni ka ban mota ka ƙyale kishiyar kawai.
A'a to, kin ji Fatima, shikenan dai ku biyu ne a gidan.
Wallahi sai dai in mun yi gaba a shigo da wata.
To shikenan, za mu gani in lokaci yayi za a yi.
Alhaji, ka farga ka san halina, in na murza kambun fa ya murzu.
A'a to ni kuma zan katsa shi.
To shikenan. Za mu ga wanda zai ci nasara a tsakanin ni da kai.
Ai Fatima ƴar kanwa take so ne shi yasa.
Ƴar kanwa ai lokaci ne. In lokaci ya ita ma wancan za ta iya zuwa ba ta yi ƴar kanwa ba, sai mu ga buri.
To shikenan.
Na san yanzu wacce za ta aure ka ma ai ba dan Allah za ta aure ka ba, dan ka mutu ta ci gado ne. Balle in ta haifi namiji.
Yawa. Ni mai gari ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum sa. Alhajin Allah.
Alhaji, barka.
Kai ne da kanku kenan.
Wallahi mu ne.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya gwagwarmaya, Alhaji?
Alhamdulillah.
Alhaji, kwana biyu ka ji shi. Alhaji, wallahi ni kaina ban so ku zo ba. Na so a ce tun kafin ku zo wajen nan na ba da saƙon nan an kai muku, amma ka san yadda kuɗi suke. Yanzu nan daga na fito wannan littafin, ni ma wani bashi nake bi, shi ne nake tunanin wanda zan je in ashi kuɗin na bashi. Alhaji, ku yi haƙuri. Insha Allah yanzu da mun gama magana nan, ina tunanin zan je wajen yayana. Duk ƙoƙarin da zan yi, zan yi ƙoƙari in ga na samu wannan kuɗin na ba ku insha Allah.
Alhaji Haruna, kuɗin nan yau duk inda za a samo su, a samo su. Mun yi alkawarin kuɗi da kai, ka saba mana, baka kyauta ba. Kuma miliyan 50 ba fa miliyan 10 ba ne. Kuma ka san sha'anin kuɗi yadda suke, saboda haka yau duk inda za a samo su, a samo su, ba za mu bar nan ba. Sai ka kawo kuɗin. Shine gaskiyar magana.
Haba, haba Alhaji, ku yi haƙuri mana. Tun da muke harkar da ku ba taɓa samun matsala ba sai wannan karan. Shekara nawa muna wannan harkar? Wannan karan ma matsala ce na samu, na tura kaya jirgin ruwa gaba ɗaya kayan suka lalace. In ba ta haka Alhaji ya ɗauka kuɗin ku zan ba ku. Na gaya muku garanti garin in je wajen yayana kowane kuka da kai yana iya bakin kuɗin yana share mu hawaye. Don haka in Allah da zan je in same shi, na tabbata da share mu hawaye. Kuɗin ku ba su wuce satin nan insha Allah.
Ba jirgin ruwa ba, ko jirgin wuta ne, ka kawo kuɗin nan yau.
Haba.
Ko jirgin wuta ne.
Kuɗi ba su yanzu, amma a yi haƙuri zuwa gobe insha Allah ko jibi zan ba
Alhaji, dakata ka ji Alhaji. Abin da ya sa magana kuɗin nan, kai kanka ka san sun daɗe. Kuma mun yi bakin ƙoƙari muna kiran ka ta waya, ba mu taɓa takuwa ƙofar gidanka ba. Ka kuwa ya kamata a ce ka ɗauki kuɗin nan ka ba da. Tun da na zo gun nan kuna magana ku kai da Alhaji ban sa baki ba.
Kai ba ka ga mai.
Saboda so nike kawai in ji abin da zaka ce, amma ya kamata a ce ka ba da kuɗin nan. Saboda haka Alhaji Haruna, abin da nike so da kai gaskiya ya kamata ka ba mu kuɗin nan. Bai kamata a ce mun zo kana bata mana lokaci ba kuma kana bata mana rai. Bai kamata a ce wani ya ji tsakaninmu da kai ba.
Shi ne gaskiya.
Ya kamata a ce ka ɗauki kuɗin nan ka ba da. Dakata ka ji Alhaji. Yanzu abin da nake so da kai, ba ka ce nan da Abin da kawai ya kamata za a yi, saboda na ga abin yana neman ya ɓata rai, za mu baka nan da sati ɗaya. Idan kuɗin nan ba su samu ba, to ko ka sani ban yi zuwa na farko, amma ba za mu yi na biyu ba. Idan muka dawo
Ba wani sati, ba wani sati, babu, babu.
Dakata an kai shi, Alhaji. Idan muka dawo baka bada kuɗin nan ba, to duk abin da kake tunani wallahi za mu yi maka shi. Kuma za ka ji duk wani tun mutunci. In ma baka son, ka san dai abin nan misali, in ma baka son wani ya sani, wallahi sai mun tona ma.
Ka yadda?
Na yadda.
Ka yadda?
Kuma kuɗi kayan sati.
In dawo.
To shikenan, mu je Alhaji, mu je. Mun baka lafiya Alhaji.
To ba kuma, ba kuma, sauka lafiya.
Ai ba ta
Haba, kin banza aikin hui kan kuɗin ba su taka kara karya ba su damu mutum. Bari ma an kira Alhaji. Yawa, Alhaji, an wuni lafiya? Wallahi ko Alhaji. Na ce ina so in zo in same ka gida, kana gida? To shikenan, ga nan zuwa Alhaji, na gode. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Alhaji, kai kaɗai ne kenan a gida?
Alhaji, Alhaji, lafiya, gajiya?
An lafiya? Lafiya lau Alhaji.
Ya gida?
Alhamdulillah wallahi Alhaji.
Kwana da yawa, yaushe rabon ganka cikin gidan nan?
Alhaji, Allah ya eh wallahi Alhaji, abubuwan ne sai a hankali. Ni kaina wani lokacin sai na shirya tafiyar, kuma wani uzurin sai ya kama ni in tafi.
Gaskiya.
Amma yanzu zuwan ne da yake ya zama dole wallahi.
Eh, ai akwai shidu shidu iri iri.
Wallahi ko Alhaji. Na ce Alhaji, ina Fatima ne? Na ga ban ganta ba.
A Fatima tana ciki, ai ta dawo makaranta.
Ta dawo kenan?
Eh, tana ciki.
A gaskiya ne. Tana ina haka kuma gaisa?
Fatima, Fati, Fatima.
Na'am Daddy.
Babanki ya zo yana son
Ah, Fatima manyan gari. Dawo da ki zauna. Fatima, ya gidan?
Daddy, na yi.
Lafiya lau Fatima, ya makaranta? Ana da dagewa ko? Ana mai da hankali sosai Fatima? To shikenan Fatima, a dage da karatu. Kin ji? So nake ki karatu mai inganci. Kin ji Fatima? Kuma muka same ni ba lalle ki karatu Najeriya ba, kin ji? A mai da hankali sosai Fatima. Je ki, zan magana da daɗin ki. Sai an jima. Alhaji, wallahi wani uzuri nake da shi.
Kamar na me kenan?
Uzurin nan duk duniyar nan ba wanda zai magance mana matsalar in ba kai ba. Wallahi Alhaji, wata matsala ce nake da ita, domin wasu 'yan kuɗaɗe ne wallahi tallahi suka na samu matsala da su.
Wa'annan irin kuɗaɗe ne?
Wallahi Alhaji, wasu kuɗaɗe ne ake bi na naira miliyan 5, kuma ba ni da hanyar su, kuma ba ni da su, kuma masu kuɗaɗen sun takura mu. Yanzu haka in ban samu wannan kuɗin ba.
Allah dakata, wannan wace irin magana ce? Me kai da kuɗi har naira miliyan 5? Me kai da su? Eh, me kake yi? Ba sana'a kake ba, ba wani abu kake ba, business ɗin komai kake bai, me kai da miliyan 5?
Wallahi Alhaji, wani international business zami da ni da wani abokina wanda ke Kano zaune, kuma mutumin na ji muka je muka samu rancen kuɗi naira miliyan 10, shi miliyan 5, ni miliyan 5. To Alhaji, an taho mana da kuɗin a jirgin ruwa, wallahi jirgin ruwan nan ya nike, kuma mutanen nan sun nuna mana cewa ba san kaddara ba, dole sai mun ɗauki kuɗin nan mun biya su. To don haka Alhaji, nake so a taimake ni a bani wannan kuɗin, in ba haka ba zuwa yau ɗin nan sai an zo an tafi da ni an sai.
Eh, me yasa baka gaya mun ba? Me yasa baka gaya mun ba? Ni a kasuwanci a Najeriya waye bai san ni ba? Da ba za ka so ka gaya mun ba, gashi yanzu kuɗi har naira miliyan 5 a ce ba su. Ai wannan zancen banza ne wallahi. Ah, ya za a yi ba za ka zo ka same ni ba, mai magana da kai, sannan ka je ka ce za ka yi wata hulɗa ta business?
Salamu alaikum.
Kai ba sanin hidiman nan kai ba.
Alhaji Haruna, kai ne a gidan?
Wallahi ko Hajiya, an wuni lafiya?
Lafiya kalau, ya su mama?
Wallahi tallahi.
Lafiya, na ji kana ta masifa, ina jin ka.
Wata magana banza ce zo min da ita, naira miliyan 5 ake bin shi, ana magana ma za a zo a kama shi akan kuɗin. Eh, ya za a yi zai business ba zai zo ya gaya mun ba?
Wallahi kana ban dariya, amma ka san ka je ka taimaka wa na waje. Dan uwanka fa baka da kamar shi a duniya, ya ma zama dole wallahi ka taimaka mai, ko kana so ko baka so sai ka taimaka mai.
Amma ai ya kamata Hajiya duk abin da zai irin wannan ya riƙa shawarta ta. Hidima ce ta kuɗi, wani san kasuwan nan ya kamata ya shawarce ni, ni zan ce mai ga yadda zai yi. Ya za a yi ba zai shawarce ni ba?
Haba Alhaji, ya za a yi ka ce ba za ka ba Alhaji Haruna miliyan 5 ba? Kai miliyan 5 nawa ce a gurinka? Ka ma taimakawa na waje balle shi, gaskiya sai ka biya wallahi. In ba haka ba ka san in muka bata ba daɗi. Alhaji Haruna, kwantar da hankalinka, ai miliyan 5 ne miliyan 5, miliyan 10 ma za a ba.
Wallahi shi yasa nake ji da ke babban
Haba an gona, ai dole in ji da kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai ne a gida?
Wallahi tallahi. Ya kasuwa?
Lafiya Hajiya, barka.
Ina yini?
Lafiya.
An wuni lafiya.
Lafiya lau.
Ya aiki?
Lafiya lau Hajiya. Alhaji, na zo akan hidimin nan na aikin da kai mun wajen kasan da sati muka yi lissafi.
Eh, ƙwarai ko, ai kana da ƙoƙari. Kana da ƙoƙari wallahi. Shi yasa
Shi ne ma na riga na rubuta su.
Okay, to.
Shine zan yi maka bayani ka je a kasuwar da yadda ta kasance. To wannan karan na faro daga can Lagos ne. Shagunan ka guda 125. An samu riba wadda aka yi lissafi, an samu riba naira miliyan 100, naira miliyan 250, sannan da wasu yan duguna. Kuma a yanzu haka account ɗinka mun sanya su ciki insha Allah tun daga can.
Na ji alert ai.
Yawwa, to na biyo ta Kwara, can ma kuɗaɗen ka sun kasance naira miliyan 220, su ma mun sanya maka su. Sannan inda muka samu tangarɗa a Delta, can ne muka samu matsala. Wannan kamfanin naka gaskiya ya dan samu matsaloli. Matsalolin da yasa aka samu shine injin ruwa bai ishe shi ba. Ka san injin sai da ruwa. To an ɗan yi kwana 2 ba yi ruwa ba, to gaskiya ya buga. An ce a karanci zai ci naira miliyan 100.
Ba matsala, ba matsala.
To sannan na zo na bi can Kano, ka san su can Kano shaguna ne. Katsina ma gaskiya gidajen hayan nan Alhaji dole za a kau da su mutanen da ke ciki gaskiya, saboda a nan makarantar nan ne kawai alƙalam su kaɗai ne suke biyan kuɗi. Can FCE Katsina ba sa biyan kuɗi gaskiya. Abinda dai aka samu a gurin gaba ki ɗaya naira miliyan 4 ne. Kaga bai kamata a ce miliyan 4 aka samu ba.
Yau to total ɗin kuɗi nawa kenan suka kama?
To total ɗin kuɗi Alhaji, ga dama na zo da calculator, ga kuɗin. Abinda kuɗi suka na lissafa kuɗi, an samu naira miliyan 997. Abubuwan da aka samu kenan a yanzu haka a kasuwai. Sai dai kaga ba su kai na satin da wancan satin ba. Sai dai ka san yanayin kasuwanci haka yake.
Eh, ba matsala ai.
Amma insha Allahu akwai wanda muka yi magana gobe za su turo kuɗi, za ma ka gan su a account ɗin.
Yauwa, na gode. Shi yasa nake jin daɗin hulɗa da kai, saboda kai babu wani ɓoye-ɓoye, zaka zo kai mutum lissahi kuma ya gamsu a jin ribar da aka samu, a san kuma inda aka faɗi. Dama ai kasuwa haka ta gada. Eh, shi yasa nake jin daɗin hulɗa da kai, saboda kana kamanta mun gaskiya, kuma inda aka faɗi za a ji. Ai dama kasuwa ta gaji haka, ba wani matsala. Eh, ba komai insha Allah, yayi daidai. Zaki waya da kai.
To shi kenan Alhaji.
Ko me kenan?
To shi kenan, na wuce.
Shikenan.
Yawa, to shi kenan.
Kai kuma
Yawa.
Kai kuma tunda Hajiya ta sa baki, ba matsala insha Allah za a biya ma ba miliyan 5.
Shikenan, na gode Alhaji, Allah To anti, bari in je wajen.
Ba matsala.
To Alhaji Haruna, Allah ya tsare. Gaskiya ni ma fa sai an canza.
Na gode.
Ba matsala, kwantar da hankalinki, za a canza maki insha Allah. Ba matsala.
Kai, wai dama haka Alhaji yake da kuɗi, amma kuma ba zai iya taimaka min da miliyan 5 ba sai da Hajiya ta sa baki. Mutum a kawo ma kuɗi kusan biliyan 1, amma naira miliyan 5 ta gagare ka. To gaskiya kamata in ɗauki mataki wanda Alhaji zai sa ta dalilin haka in samu kuɗi sosai. Gaskiya ya kamata in zo in san abin yi.
Assalamu alaikum.
Ah.
Ranka ne.
Shegen kaya.
Ya kake, kana lafiya?
Shegen kaya.
Wallahi haka lamarin suke, ya gida.
Gwagwe babban.
Eh, ai haka nake, inda harka ce ta ta'addanci. Ai na yi kaurin suna wallahi. Aka ce kana kira, na ce ga muka da kai, na ce to insha Allah zan zo same ka.
Sanin da zuwa.
Wannan gaskiya ne.
Ga waje zauna.
Okay, ai oga kai kamata. To shikenan, ba da ma zan nan lafiya lau insha Allah, ba matsala.
Gwagwe.
Ina jin ka oga.
Babban dalilin da yasa na kira ka. Ina so kai min wani aiki cikin gaggawa.
To oga, ba zai gagara.
Kuma aikin ba na so ɗauki lokaci.
Ina ji oga.
Jiya na je gidan alhajinmu, wato yayana.
Ina ji.
Sai dai na ga wani abu wanda ya ɗaure min kai kuma ya bani mamaki.
Ko oga?
Ƙwarai kuwa.
Wannan gaskiya ne, wani irin abu ne oga? Kai bayani, za a yi maka aiki insha Allah, ba ka da
Na je gidan shi. Na tarar da yaron kasuwar shi. Mai kula mai da dukiyoyin shi a kasuwannin jihar nan. Ya kawo mai wasu maƙudan kuɗaɗe. Kuma daga nan ya lissafa mashi wasu kuɗaɗe wa'anda tun da nake ban taɓa jin an ambaci kuɗaɗen nan ba.
Ok, shi ogan?
Kwarai kuwa.
To kana so a kauda shi ne ko kuwa?
Ba haka nake nufi ba, ka tsaya ka saurare ni. Kai matsala ta da kai hanzari da gaggawa.
Sorry, sorry, sorry.
Kada ka saurare ni.
Aikin gwagwaye ne, ina jin ka.
Abin da nake so da kai.
Na'am.
Yana da 'ya.
Na'am.
Fatima. Ina so a sace ta. Amma kada a kashe ta.
Ok, yana da ɗiya Fatima.
Yana da ɗiya Fatima.
Kana so a sace ta?
Ina so a sace ta.
Ba kisa.
Ba kisa.
A dai sace.
Ba azabtarwa. Daga nan in kun kai ta dajin nan, duk abin da ya dace a bata, a bata.
A yau ga baka da matsala. To Gwagwaye sarkin shegu kenan, karka damu, insha Allah za a ɗauko ta.
Gwagwe.
Ina jin ka oga.
Ina son kuɗin da za ku cazan min shi.
Na'am.
Su kai naira miliyan 50.
Naira miliyan 50 oga, ai sun yi kaɗan.
Kada Allah dakata. Wani irin sakare ne kai?
Sorry, sorry.
Ka san me miliyan 50?
A'a ba oga, ba damuwa.
A wannan ƙasar wa zai ɗauka kyautar miliyan 50 ya baka?
Gaskiya babu shi oga, tunda kace miliyan 50 za a lalubo ta insha Allah.
Miliyan 50 nake so ya kawo su sannan ya anshi wannan yarinya.
Ba damuwa, ko da zan rasa raina wallahi sai dai maka aiki oga, ko zan rasa raina.
Daga wannan yarinya. Ka sani in wannan aiki ya yiwu zan baka tukuici mai ƙarfi wanda tun da kake baka taɓa samun tukuici kamar shi ba. Don haka ina so ka samu yaranka a yi wannan aikin cikin gaggawa, saboda wannan magana tamu ina so ta zama sirri. Shi ne dalilin da yasa na kira ka wannan gidan gona na yayana, bai san ma ina nan ba. Don haka shh, da bakinka, in ka bari wani ya ji wannan magana to za mu sa kafar wando ɗaya ne. Don haka ga yaranka kuma a yi wannan aikin cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba.
Ba ka da matsala.
Wannan shi ne dalilin da yasa na kira ka wannan gidan gonan na yayana, domin magana ni da kai mu zama sirri kuma rufa mu junan mu asiri. In ba haka ba wallahi tallahi za mu sa kafar wando ɗaya.
Ba
Don haka a gaggauta a yi wannan aiki.
Ba mai jin wannan magana oga insha Allah.
Gwagwe, ina ja ma kunne.
Oga karka da ba ka da matsala wannan karan oga insha Allah. Can ma aka ce aka samu, ma yanzu ba sauran wata matsala oga insha Allah. Za a yi maka aiki kamar yadda ka buƙata. Zan tattara yaran nawa. Gobe kenan za ka je da za insha Allah oga.
Shikenan Gwagwe.
Ina iya barin ka, zan iya tafiya ko?
Shikenan ba
Gobe kenan oga, na baka lafiya insha Allah. Za mu yi wayan Allah ta.
Wai ina direban nan yake ne? Malam Idi. Malam Idi.
Oga, oga, oga.
Yawwa. Ina ka shiga tun ɗazu muna kiran ka, muna so a ɗau yarinyar nan a kai ta makaranta, mun fito kuma muna ta nan ga
Wallahi Alhaji, na ɗan tsaya ina ɗaure kayan ne, shi yasa ka ji ni shiru.
To ba matsala, maza maza ka tafi.
To shikenan, ba damuwa. Tana ina?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajja.
Na'am.
Yawwa.
An dawo lafiya.
Lafiya lau, ya gajiya?
Ba gajiya, ya ofis?
Lafiya lau wallahi.
Zan kama ruwa ka sha.
A gidan nan da Allah.
Gaskiya babu wanda ya zo saboda wanda sallama.
Ok, ina ta sauraron kiran waya, akwai wanda zai kira ni zan bashi wasu kuɗi wallahi, to kuma gashi har yanzu bai zo ba kuma bai kira ni ba.
Wani irin kuɗi kuma?
Wallahi wasu kuɗi ne da zan bashi. Ya ɗan tura mu account ɗina, na kira. Kuɗin su suke ɗan damuna saboda ya turo min ne lokacin ina son ɗan yi amfani da su. So amma har yanzu bai zo ya amsa ba, na ce mai za mu haɗu a gida. So bai kira ni a waya ba. Bai zo ba ko?
Kuma ni baka taɓa faɗa.
Eh wallahi, ai jiya, wallahi jiya muka abu da shi ai.
Amma kuma da daddare ba sai ka faɗa min ba.
Wallahi kuwa. Ba matsala.
Nawa ne kuɗi?
A kuɗin suna da ɗan yawa gaskiya, naira 800,000.
Allah ya bada ikon.
Amma ban tambaye ki ba, wai ina Fatima? Na ga yanzu har ƙarfe 6 ban ga Fatima ba.
Wallahi ka gani wata ta tafi makaranta ba ta dawo ko lafiya.
To ya aka yi?
Wallahi ni ban sani ba.
Ha, bari in kira direban nan in ji.
Allah ya sa lafiya.
Hello? Eh, ina jin ka. Wai ya aka yi ne har yanzu Fatima, ban ga Fatima ta dawo ba. Eh? Ka je makaranta ban ganta ba. Wannan wani irin eh? To ba matsala, bari to mu gani. Eh. Wai kin je ya je makaranta bai ga yarinyar nan ba.
To ina ta tsaya?
To ina ta tsaya ko ta buƙa eh, to ai shine ko ta bi wani ne ko malamin su wani ya tafi da ita ya rage mata hanya ne.
A malami ya ɗau ƴar yarinyar nan ya ce zai rage
To ai kin san yara akwai shiga da in suna da ƙoƙari. Ha? Hello? Hello, eh ina jin ka. Eh ƙwarai ma kuwa shine. Eh ban gane mai magana ba, waye ne? Eh ƙwarai ma kuwa, yanzu dama muke tambayar ina ta aka tsaya, na kira direban ya ce mun bai ganta ba. Na gode kau malam. Eh. To ba Fatima na hannunka? Ba aikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina jin ka. Ah, tsaya ma, tsaya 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 tsaya. In dai magana kuɗi ne ba matsala. Kamar nawa ne kake so a kawo ma? Miliyan 50. Miliyan 50. Inna ba matsala, zan kawo ma miliyan 50, zan kawo ma, zan kawo ma. Eh zan kawo ma insha Allah. Zan kawo. Ba matsala. Wannan number da to shikenan ba matsala. Eh ba matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, me ya samu Fatima? Na ji ana maganar miliyan 50. Kuma ana magana za a kashe ta. Ka faɗa mun, ba shiru na ce ka yi ba.
Hajiya kin gane, ki kwantar da hankalinki, ba wani abu ba ne na damuwa tunda magana ta kuɗi ce, babu komai.
Ya za a yi kwantar da hankali na?
Tana hannun wasu mutane ne muggai ko azzalumai waɗanda suke garkuwa da mutane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Fatima suka ɗauke 'yan garkuwa da mutane? Anya ba turo su akai ba su ɗauke mana yarinya guda ɗaya?
Akwai sa hannun wani a cikin wannan hidimar.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi
Ba matsala tunda magana kuɗi ce.
Ha da matsala Alhaji.
A ba wani matsala, ba komai.
Ni lafiyar ta nake ji ba kuɗin ba.
Bari in kira Alhaji Abubakar tukunna.
Inna lillahi.
Haba Hajiya, ki daina nuna damuwa, ya aka yi? Na ga dukkin bikin damu kanki daga faruwar wannan abu.
Ya ba zan damu ba, an ɗauke min ya, amma kai abun duk bai dame ka ma, bacci kake hankalinka kwance.
Ba haka ba ne.
Ba abun da ya dame ka.
Ba haka.
Haka bane ba Hajiya, na fi ki damuwa da soyayya wannan yarinya, ba bacci nike ba. Ina da kuɗin da zan anso 'yata, shi yasa ban damu ba, tunda matsalar ta kuɗi ce. Babu wani daga nan ko miliyan 100 ne zan biya zan anso wannan yarinya. Kada ki damu, ki daina sa kanki cikin damuwa mana. Yanzu nan na ma yi waya, ki kwantar da hankalinki, za a kawo min kuɗi. Wannan yarinya insha Allah sai an anso ta yau yau ɗin nan nake fatan an anso ta.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Alhaji, barka dai.
Yawa, barka
dai. Yawa, sannu, lafiya lau. Na kira wai ka wajen su bakwai, na ji ba ɗauka ba, to kuma dama wasu kaya ne muke so za a shigo mana su daga Chadi. To shine na ga cewa bara in zo gurin ka.
Wallahi Na gani akwai matsalar da ke faruwa ne cikin gidan nan wallahi.
san abin da ke faruwa. A nan cikin gida ke?
Wallahi.
Ta, subhanallah, me ke faruwa, Alhaji?
Wallahi Fatima ce aka ɗauka.
Aka ɗauka?
Daga makaranta ba.
Irin ya to kamar ya aka ɗauka?
Ina tunanin 'yan garkuwan nan ne ma.
Subhanallah. Subhanallah. To kuma Alhaji aka bata kuma yanzu ba ya aka
Eh, yau insha Allah nake sa ran ai mun yi magana da su ma kuɗin da zan kai masu.
Ok, za ka kai masu kuɗi?
Insha Allah.
To amma Alhaji, akwai abin da ya kamata. Amma Alhaji, shin mutanen da suka ce a kai masu kuɗi, kana tunanin masu garkuwa da mutane ne ko haɗin kai ne, ko kana da wasu maƙiya a kasuwancin ka ne? Saboda haka Alhaji, ka san cewar mutane baka sani ba, kana da maƙiya amma baka san cewar kana da su ba. Ya kamata mu binciki wannan.
Ba matsala, ko ma menene za mu kai masu kuɗin.
To yanzu dai Alhaji, tun da dai ka ce haka, gaskiya sai mun taya da addu'a, saboda bai kamata a ce kuɗin nan kaɗai ba za su yi ba. Za mu je, zan je masallaci na can gabas, kuma zan je masallatai dai a yi magana da masu abin da a ɗan duba, saboda kaga yanzu Hajiya ma kuka take, ko ba haka bane ba? Kaga bai kamata a bata ba, ita ce ita kuma kaɗai ta haifa. Kaga ya kamata duk yanda za mu je, ya kamata a shirya kuɗin nan, mu yi a yi addu'a, yi gobe a je a kai masu kuɗin nan insha Allah.
Insha Allah.
In ka dawo sai mai lissafi, sannan yanzu ba magana lissafi tunda abu ya riga sai a hankali. Zan je to zan ƙara abin Insha Allah.
To shikenan.
Zan je sai mun abu nan din. To shikenan, to sai an jima. Yawa, to sai an jima.
Haba Hajiya, ki yi haƙuri, insha Allah. In Allah ya yarda yarinyar nan za ta dawo gidan nan ba da daɗewa ba, saboda shi wannan amini na ne. Tunda ya ce zai shiga gaba a yi ta addu'a, tunda ko bayan mun an so yarinyar nan addu'a ita za ta sa mu ƙara samun wata kariya. Saboda ba mu san inda abin zai tsaya ba, mun san ita addu'a ita ce makamin mumini. Idan haka ki yi haƙuri, ba matsala insha Allah.
Shikenan, Allah ya shige mana gaba.
Yau abincin nan Allah sa dai, Allah sa dai an samu kifi, don na fi son kifi a abincin.
Ba abin da na sani.
Kai kaji. Ya aka yi muna cin abinci kin tsaya? Lafiya?
Na lafiya, kai ma ai ka san babu lafiya a gidan nan.
Maganar yarinyar nan, na gaya maki yarinyar nan za ta dawo ba da daɗewa ba. Tunda dai magana kuɗi ce za a kai masu. Ba wani matsala, ki ci abinci, ai kar ai biyu babu kuma ko ki ci gaba da cin abinci. Ni ma na fi ki damuwa, ina son yarinyar nan fa, yadda nake son yarinyar nan ba ki son ta ma haka.
Ganin dai kuna tare ne ko da yaushe shine.
Wallahi kana bani mamaki Alhaji. Ya za a ka ce wai ka fi ni san Fatima?
Wallahi ina cin abinci. Ni kaina ba
To gashi ka ci abinci sai ci kake yi ba abin da ya dame ka.
Ni ma ina damuwa. Kawai ya zama dole in ci abinci.
Ni ban ga alama ba.
To don haka ni ma a cikin damuwa nake. Saboda a dama nake. Yarinyar nan ina son ta fa yadda ke son ta. Ni ba na haife ta.
Ka daina mun magana nan.
Assalamu alaikum.
Tunda ni na haife ta.
Alaikum assalam.
Ya Alhaji. Ina ta sallama Alhaji, surutu ya ɗauke hankalin naku. Lafiya lala, an mu lafiya Alhaji. Ya gida Alhaji?
Lafiya. Ya gajiya?
Lafiya lau wallahi Alhaji. Na same ku lafiya?
Lafiya lau.
Alhaji lafiya, ina ta sallama Alhaji kuna ta surutu haka.
Ba ma ka san abin da ke faruwa ba ne.
Wallahi ko Alhaji ban san abin da ke faruwa ba.
Baka san cewar yan kidnapping suka ɗauki Fatima ba?
Inna lillahi wa inna
Kuma sun faɗi cewar sai an ba su miliyan 50.
Su ɗin Alhaji? Aiko Allah tuni asirin mutanen nan Alhaji.
Amin, amin.
Hajiya, wa'annan kulolin abinci da nake gani haka ba. Na zo ko bismillah Hajiya ba a min ba. Ya kamata ɗan yi love na abincin nan. Anti ta haba Hajiya, ko dai sai na roƙa abincin ma.
A Hajiya, zuba mai abincin ya ci, zuba mashi.
Haba Haruna, kai yanzu dan rashin mutunci da rashin adalci. Ita taɓata amma ka zo gidansu kana faɗin wai a zuba ma abinci.
A'a, ba haka ba ne ba. Ai yarsa ƴata ce, ƴata yarsa ce. Ba wani abu ba ne wannan, ba damuwa ba ne, ni ma ai na ci. A zuba mashi ya ci.
Gaskiya
a zuba mashi. A ba haka ba ne ba. Ai ƴata ce Fatima, shi ma ƴar shi ce. Ba wani abu. A zuba mai.
Ga abinci nan kai ta ci, ka daina da irin wannan Haruna wallahi.
A ki ƙyale shi mana, haba da Allah.
Ni fa bana son kana mun irin wannan Alhaji, bana so.
Me yasa kike ɓata ranki akan wannan? Eh?
Hajjaji Makati kenan. Ai ni a rayuwata in dai da girki wallahi mutum za muku ba kuma ya dame ni ba. Amma ɓacewar Fatima ni kaina abun ya dame ni. Dan dai kin riga sun san ita yunwa yanda take. Amma bacin ina cin yunwan nan wallahi ba yanda za in ci abinci na Hajiya. Dole ki yi haƙuri. Wallahi ina cin abincin nan da ka san ina cin maɗaci. Ɗaci nake ji a baki amma haka nake haƙuri. Saboda kin san ita rayuwa a so ba ka cin abinci to tabbas wallahi wasan sai a kwashe sace asibiti. Ki haƙuri Hajiya, zan yi iya bakin ƙoƙari na.
Kai ni rufe mun baki ya. Za ka wani dame ni da surutai marasa amfani.
Ki rabu da shi mana.
Ba na so, in kuma faɗa kake so mi to bismillah kawai
Ki rabu da shi Allah. Yarsa ce wa Alhaji miki yarsa ce.
To yashi ni ba ƴata bace, sai ka gaya min ni da shi wa ya fi kusa da ita. Masu dangi.
Alhaji, Fatima a rayuwata ban ga irin halin da za ta shiga ban taimake ta ba. Wannan ɓace.
Wannan ai kukan munafurci ne, ban ga alama ba, kawai rufe mun baki.
Ba haka ba ne, ke ma da Allah kada ku damu a nan gurin. Kada ku tada mun hankali. Wannan yarinya tunda ni ina da kuɗin da zan aishe ta ba damuwa ta ba ne ba.
To ka an so ta ma yarinya kusan wata ɗaya har yanzu miliyan 50 ta gagare ta.
Za a kai kuɗin aiki. Za a kai kuɗin.
Ni kai na Alhaji abincin ma na haƙura.
Dama gulma ce cin ba yunwa ba
A'a wallahi ba yunwa akwai ta, barin ɗan ƙara ko cokali wallahi tallahi Hajiya.
A yi mu gani. Kuma haɗa baki aka da wasu asiri dai zai tono.
Haba Hajiya. Ai ba mu duk wanda ya isa ya sace yarinyar nan. In Allah ya asirin shi.
Dan Allah ya isa, ni ba na son surutu.
Nan ba da daɗewa Hajiya.
Haba.
Hajiya in Allah In asirin shi ya tono.
Ka takura mun. Zan tashi in ban ma gurin nan, zan tashi in ban ma gurin. Alhaji, ka nuna min Haruna lallai yau ya fi ni, ko da ke dan uwanka ne.
Ba haka ba ne.
Ba abin da zaka ce.
Ɗaya ne wuri na duk ɗaya ne.
A'a da Kuma ni ma ƴata ce.
Fatima fa yarsa ce. Eh na sani ai, amma ba kun musanta kike ba ai.
A'a wallahi gashi hankalin ku kwance.
Haka ba ne ba.
Babu abin da ya dame ku. Bara in ban muku falon masu ƴan uwa kar ku cinye na aikin banza aikin.
Allah rufe taki.
Ji fa wata irin magana. Ta fi mu san yarinya nan.
Wani ita?
Ka gani?
Alhaji, shekara nawa ka tara kuɗi nan dare ba rana yau ba ka Indiya gobe ba ka ka abu ka ne kai gida kai aure.
To ai ina mamakin abin. Ta bi ta damu kanta akan dan wani kankanin abu. Ka gani? Na fi ta san yarinyar nan ita kadai Allah ya hore mu fa.
To ka duba iyayen muka rasa na rasa muka rasa mahaifiyar
Ba ma rasa ta muka yi ba. Wannan ma ba rasa ta muka yi ba. Kuɗi ne za a kai, Allah ya ban, ina da kuɗin da zan kai in anso 'yata. Ba wani matsala, lokaci nake jira.
Alhaji, Yanzu yaushe ka shirya za a kai masu kuɗi?
Na shirya za a kai kuɗi gobe goben nan nake sa ran za a kai kuɗin nan. Kuma ina da kuɗin da zan ba su fa. Already dama akwai kuɗin, kaiwa kawai zan yi.
Yanzu haka Alhaji, a wannan gidan da muke ita har kana da naira miliyan 50 wa'anda za ka ba wa'anda suka ɗauki Fatima?
Ina da ita, fiye da haka ma in suka nema zan ba su.
Alhaji, miliyan 50 ba ƙananan kuɗi ba ne. Na ga miliyan 50, anya zan iya bacci, Alhaji?
To ai yar ta fiye mun miliyan.
Alhaji, yanzu gobe gobe nan za ka kai miliyan 50?
Insha Allah gobe zan kai su. Insha Allah gobe sai an dawo min da yata. Ya aka yi ne wai?
A ba komai, Alhaji.
A'a, ya aka yi inda wani abu ka faɗi?
Ba Alhaji, inda wani abu.
To insha Allah gobe zan kai kuɗin nan.
Shikenan, ba damuwa Alhaji, Allah ya kai mu.
Insha Allah.
Yanzu bari in tashi in je gida.
Saboda Hajiya ta damu ne akan yarinyar nan.
Sosai kuwa, na ga alamu.
So nake saboda ka san ban san abin da zai bata mata rai. Duk abin da ka san zai bata mata rai ban san shi.
In kuma Alhaji ai mun
Kai ma dan kana dan uwana ne haka kake ganin ina bari kuna dan mai da miyau haka.
Ba komai Alhaji, ni kaina wannan sace yarinya na ya dame ni sosai. Ba komai, Allah ya kai mu gobe Alhaji. Shikenan, bari tashin ta Alhaji, sai an jima.
Wato ke yarinya har yanzu shiru babanki bai kawo kuɗin ba ko? To billahi lazi idan har bai kawo kuɗin nan ba, wallahi kashe ki zani, ba wanda ya siya na ba wanda ya siya na nan kashe ki.
Amma ni fa gaskiya oga yau yunwa nake ji.
Kuma haka muna ni kaina ma ba ni ba.
Wallahi oga, ya kamata a ce a samu wani team mu tsare yarinyar nan ba. Je mu nemo abin da ya mata wallahi.
Oga, to ai yanzu ba matsala. Ko kawai kowa ya fashe ya je ya nemo abinci. Ni sai ya tsare ta.
Shikenan.
Shikenan, babu damuwa, kai ka kula da ita, ko kuma kowa ya fashe, kai ka shiga sana, kai ka sana, kai ma ku abun nan. Okay, ni bari dan sha sigari nan gefe, ina ga haka zai ba damuwa. Ka kula sosai ba.
Kai, ina yarinyar nan? Ina yarinyar nan? Babban kura wannan kai. Oga!